Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ADC ta ce ya kamata shugaba Tinubu ya mai da hankali kan yakar ta'adda maimakon adawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar ADC ta caccaki shugaba Bola Ahmed Tinubu kan furcinsa na cewa shirye yake ya ga abin da ya turewa buzu naɗi a fagen siyasa. Jam'iyyar ta ce ya kamata shugaban ƙasar ya mai da hankali wajen murkushe 'yan ta'adda, masu garkuwa da mutane da sauran masu aikata laifuka maimakon yakar an adawa. Jaridar Tribune ta ce a wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar, Malam Bolaji Abdullahi, ADC ta ce kalaman shugaban ƙasar sun tayar da hankali. Ta ce Tinubu ya yi furcin ne yayin ganawa da membobin taron Bishop Bishop na Cocin Katolika na Najeriya a daidai lokacin da rashin tsaro ke kara ta'azzara a ƙasar. Jam'iyyar ta yi nuni da harin da aka kai ƙauyen Naidon da ke karamar hukumar Kauru a jihar Kaduna, wadda ya yi sanadiyar mutuwar mutum akalla 30. ADC ta ce an kai harin ne da daddare, sa'o'i kaɗan kafin shugaban ƙasar ya yi kalaman nasa. Jaridan Punch ta kawo labarin. A cewar jam'iyyar, an kona gidaje tare da raba iyalai da matsugunansu, yayin da wani ƙauye ya sake fuskantar munanan asara. A sakonninmu ga shugaban ƙasa shine yaƙin da 'yan Najeriya suka zaɓe ka domin ka jagoranta ba yaki ne da 'yan adawa ba, yaki ne da 'yan ta'adda, masu garkuwa da mutane da masu aikata laifuka da ke ci gaba da kashe fararen hula tare da kawo cikas ga zaman lafiya a al'ummomi daban-daban, in ji Bolaji Abdullahi. ADC ta kira Tinubu da babban mai bayar da sanarwa na Najeriya, tana mai cewa shugaban ƙasar ya zama mai sharhi idan ana magana kan rashin tsaro. Sai dai jam'iyyar ta ce idan maganar 'yan adawa ce, shugaban ƙasar yana nuna kamar mai yaki. Jam'iyyar ta zargi gwamnatin Tinubu da mayar da martani ga hare-hare da Allah wadai da fitar da sanarwa maimakon ɗaukar mataki da za su kawo ƙarshen matsalar. Jam'iyyar ta ce bayan fiye da shekaru 3 akan mulki, gwamnatin Tinubu ba ta da wani ingantaccen tarihin tsaro da za ta tabbatar da irin ƙarfin gwiwa da shugaban ƙasar ya nuna a siyasa. Ta ce saboda gazawar gwamnati wajen kare rayuka da dukiyoyin jama'a, abin da ya dace shine shugaban ƙasar ya yi nazari kan aikinsa, ba wai ya kara tsunduma cikin yaƙin siyasa ba. Ya kamata shugaban kasa ya ajiye kalamai da matakai masu ƙarfi irin su yaki har ƙarshe domin murkushe 'yan ta'adda, 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane, in ji Bolaji Abdullahi. Ya ƙara da cewa bai kamata a yi amfani da irin waɗannan kalaman kan 'yan adawar da ke ƙoƙarin ceto Najeriya daga abin da jam'iyyar ke kira rashin kyakkyawar shugabanci da gazawar gwamnati ba. Abokan hamayyar shugaban kasa na gaskiya ba 'yan adawa ba ne, su ne 'yan ta'addanci, 'yan bindiga, garkuwa da mutane da karuwar rashin tsaro ke ci gaba da kashe rayukan 'yan Najeriya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.